To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa cikin wani sabon tattaunawa wannan shafi na wani YouTube channel. Kuma a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuka sani dai, sunana Nazir Majo, kuma za mu fara leko bayanai ne daga nan cikin gida Najeriya, inda halin yanzu ana ta cece kuce tsakanin hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya da ma mutane da dama, ko da kungiyoyi da dama a cikin wannan gasa, duba da cewa halin yanzu an tabbatar da cewa ƙungiyoyi 17 daga cikin 20 da suke fafatawa gasar ajin lig ɗin ƙwararru mai daraja ta farko na nan gida Najeriya, wato NPFL ɗin, sun riga da sun yadda cewa a karka, wato a kawo ƙarshen wannan gasa, inda za a ba wa Plateau United nasarar lashe wannan gasa, inda daga bisani ko za a cire sauran ƙungiyoyin da za su tafi abin da ake kira relegation din kenan. Amma sai dai halin yanzu ana ta kai kawo akan wannan bayanai, duba da cewa wasu ƙungiyoyi guda uku daga ciki sun ki yadda da wannan al'amari, inda ɗaya daga cikin su ta buƙaci a buga abin da Bature ke kira da Super Six ne, amma sai dai sauran ƙungiyoyin yanzu ba wanda ya yadda da wannan al'amari, inda ake ci gaba da kai kawo akan wannan bayani. Kuma za mu ci gaba da duba wannan bayani mu ga yadda za a karkare a gasar ajin da ƙwararru na Najeriya, duba da cewa tabbas wannan gasa gasa ne wanda muke bibiyan sa na gida, kuma muna zuwa muna kallon ƙungiyoyin namu a filin wasan su da suke taka wasa. Kuma wannan tabbas abu ne mai daɗi wa ƙungiyoyin da ma mu kanmu in har muka kalle su a nan cikin gida Najeriya. Har ila muka tsallake kuma muka leka nahiyar Turai, an ci gaba da barje gumi a gasar Premier ƙasar Ingila, inda halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daren jiya, wato a daren jiya dai Laraba, ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace da ci 4-0, wanda hakan ya bata dama a halin yanzu maki 2 ne kacal tsakaninta da gasar Premier ƙasar Ingila. Kuma za ta barje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a mako mai zuwa, inda da zarar ta samu nasara akan City fa kenan. Amma in har bata samu nasara akan City ba, to tabbas akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din za ta iya samun nasarar lashe wannan gasa ko ba a wannan rana ba, inda wasan ta na gabar za ta barje gumi za ta iya samun nasara. Amma sai dai kafin a kai ga haka, a yau, wato Alhamis kenan, akwai yiwuwar ƙungiyar ta Liverpool za ta iya lashe wannan gasa an har Manchester City, wanda take mataki na biyu a jadawalin gasar Premier ƙasar Ingila, ba ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba a wasan da za su fafata a yau din. Jadawalin wasa dai tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea kenan, an fafata wasanni 45 ne, inda Chelsea ta nasara 23, inda ita kuwa City a wasanni 13 kacal ta nasara, sannan an canja guda bakwai. Yau dai a filin wasa na Stamford Bridge za a fafata wannan wasa, kuma a wasanni biyar da suka wuce wanda waɗannan ƙungiyoyi suka fafata a tsakanin su, ƙungiyar ta Manchester City ta samu nasara a wasanni huɗu ne, inda ita kuwa Chelsea a wasa ɗaya kacal ta nasara. Hakan yasa ake ganin tabbas akwai ƙalubale a gaban Chelsea a yau, duba da cewa ƙungiyar ƙwallon kafar Chelsea tana yunkurin karewa a cikin kungiyoyi huɗu na farko na gasar Premier ƙasar Ingila. A jiya dai United ita ma ta ƙara matsawa kusa da ƙungiyar ta Chelsea ne ba da ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United da ci 3-0, wanda ɗan wasan ta na gaba Anthony Martial ya zama ɗan wasa na farko wanda ya samu nasarar zira kwallaye uku a gasar Premier ƙasar Ingila United din tun bayan shekaru 7 da suka wuce, inda hat-trick na ƙarshe da aka zira wa United din shine a wasa da Robin van Persie ya samu nasarar zira kwallaye guda uku, wanda a wancan lokaci United din ta samu nasarar lashe gasar Premier ƙasar Ingila a daidai wancan lokaci. Har ila yau kuwa, a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ma Barcelona ana ci gaba da kai kawo ne akan gasar La Ligar ƙasar Spaniya. Duba da cewa daidai wannan lokaci da makin Barcelona da Real Madrid din yana daidai ne, inda maki 68 ne ga baki ɗayansu da su a wannan gasa. Amma sai dai ita karan kanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din ta sake samun nasara ita ma wasa da ta fafata jiya, inda hakan yasa ta sake ɗarewa jadawalin gasar La Ligar ƙasar Spaniya, wanda a halin yanzu abin da batu da kira da head to head kenan, wasanni da aka fafata tsakani a kakar wasa da muke ciki, Real Madrid din ne ta nasara guda ɗayan da aka canja rasu, wanda hakan ya bata dama ta ɗare kan wannan gasa. A La Ligar ƙasar Spaniya da zuwa yanzu ana ganin cewa tarihi zuwa yanzu akwai sauran cece kuce, inda ake ganin akwai sauran ja'in ja, duba da cewa maki ɗaya ne a tsakanin su, kuma a kowane lokaci duk wata ƙungiya da ta tuntube a tsakanin su to za ta ba da dama wa ɗayar. Hakan yasa dai ba za mu iya bayyana komai ba a wannan ɓangare, inda sai mun jira mun gani yanayin yadda za a karkare waɗannan wasanni a gasar La Ligar ƙasar Spaniya, shine zai iya tabbatar da bayanin da ake ciki a daidai wannan ɓangare. In kuma muka leƙa kasuwar cinikayyar 'yan wasa a halin yanzu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus ne aka tabbatar da cewa ta ci mai yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona akan ɗan wasan ta na tsakiya Arthur Melo, duba da cewa wannan ɗan wasa da Juventus din tana buƙatar sa. Shi dai Arthur Melo ana ganin cewa in har ya je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus din zai dawo da karsashin wannan ƙungiya, duba da cewa ɗan wasan wani ɗan wasa ne wanda yake so a dinga taɓa ƙwallo a tsakiyar fili, kuma abin da shi Maurizio Sarri yake buƙata kenan, wanda har iya zuwa yanzu an bayyana cewa dai Sarrin yana ta yunkurin yadda zai ya ga ɗauko ɗan wasan tsakiyar Jorginho na ƙungiyar ƙwallon kafa Chelsea, duba da cewa wannan dan wasa yana bashi irin abin da yake buƙata a irin salon ƙwallo da yake son taka a kowace ƙungiya. Hakan yasa ake ganin yana ganin watakila yiwuwar ɗauko Jorginho ba zai yi ba ne, shi yasa mayar da hankalinsa ga shi dan wasa Arthur Melo, wanda ake ganin zai kawo ci gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus din kenan.
Adillawa wajen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko har zuwa yanzu mai horar da 'yan wasan Chelsea ne Frank Lampard ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne zuwa yanzu bata kai wani tayi na musamman wa ɗan wasan tsakiya na Bayer Leverkusen ba Kai Havertz, amma sai dai za ta ci gaba da duba yiwuwar da za ta ɗauko shi, inda ita kwa Liverpool ta ja jiki ne a cikin ƙungiyoyin da suke neman ɗaukan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli Kalidou Koulibaly. Har ila yau da ƙarshe kuwa, kafin mu karkare wannan bayani dai, a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne ita ma, inda ƙungiyar ta Liverpool an tabbatar da cewa dai ya zuwa yanzu ƙungiyar tana yin duk abin da za ta yi ne domin ganin ta ɗauko ɗan wasan fuka-fuki na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, wato Adama Traore. Wannan ɗan wasa dai yana ci gaba da fuskantar zaurci da kungiyoyi da dama, amma sai dai Liverpool din an bayyana cewa ita ne akan gaba, duba da cewa za ta sallami ɗan wasan ta na fuka-fukin guda, wato Xherdan Shaqiri, wanda in ya fice daga wannan ƙungiya shine zai ba da dama wa Adama Traore ya zo wannan ƙungiya ci gaba da taka wasa. Amma sai dai babban abin tambaya nan shine lokacin taka wasa shine zai zama masa ƙalubale, duba da cewa a fuka-fuki ɗaya suke taka wasa tare da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Liverpool, wato Muhammad Salah, wanda shi ma yana ci gaba da haskaka wannan ƙungiya, wanda aka yi ake ganin tabbas akwai ƙalubale a gabansa. Ina ganin dai kamar yadda na faɗa, nan ne za mu karkare bayanin namu ne, kuma kar ku manta za ku yi subscribing a wannan channel nawa domin ku ci gaba da karɓan bayanai daga lokaci zuwa lokaci. Ni ne naku Nazir Jarmajo nake cewa mu huta lafiya.